الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله wannan rana ta Lahadi wanda ya daidai da 19 ga Ramadan, hijira ta 1447, wanda ya daidai ga 7 ga watan March 2026, a karatun tafsir na Alkur'ani da muke gabatarwa a wannan masallaci na Sheikh Ja'far Mahmud Adam da ke Sharaɗa Turba. Muna nan a cikin Suratul Ma'ida, za mu tashi kuma aya ta 6, faɗin Allah azza wa jalla: ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين، وإن كنتم جنبا فاطهروا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه، ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan aya ta 6 ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah da ranar lahira da littattafa da Allah ta'ala ya saukar da mala'iku da manzannai da kaddara ta alkhairi da sharri, idza qumtum ila sala, idan kun tashi zuwa sallah, sanda za ku yi sallah, faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku, wa aydiyakum, ku wanke hannayenku, ilal marafiki, zuwa gwiwoyin hannu, wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawo kanku, wa arjulakum, ku wanke kafafuwanku. Abinda yasa ya zama wankewa za a yi saboda ma'tufa ce akan faghsilu wujuhakum wa aydiyakum. To tunda wujuha maf'ulun bihi ne, aidiya maf'ulun bihi ne, arjula shi ma maf'ulun bihi ne, saboda haka wannan sai zama fi'ilin faghsilu shi yake taɓa shi. Idan kuma aka samu ruwaya ta wa arjulikum kasara maimakon wa arjula, akwai ta wa arjulikum, wannan tana nufin ku yi shafa akan kafafuwanku idan sanda kuka yi kuke alwalan huffi ne a kafarku, sai ku yi shafa. Kaga idan ta zo da wa arjuli aka haɗa fata akan shafar kafa za a yi, to sharaɗi ne sai dai idan kafin jaddada alwalar dama an yi alwala cikakkiya kuma an sa huffi ko jaurab safa, to sai a yi shafa. Amma dai ba da huffi ba ko da safa, shafa a kan kafa, to wannan sai dai a mazhaba ta Shi'a. Wannan Shi'a su suna yin shafa ko da ba akan huffi ba, wanda kuma wannan sunna ba ta zo da shi ba. Saboda haka yana daga cikin abubuwan da muka saba musu suka saba mana, su sukan yi shafa a kan kafa ko da kafa babu huffi ko safa a kai. Mu kuma in dai kafa ba huffi ko safa sai dai karatun wa arjula. Idan ka ga mun yi shafa a kan kafa to akwai huffi, muka yi amfani da wa arjuli ko saboda akwai huffi. Allah ta'ala ya ce ilal ka'abai, zuwa wato a idan sawu wankewa. Idan ku shafa ce wa arjuli idan da huffi to ba sai zuwa idan sawu ba, Sayyidina Ali yana cewa law kana ad-dinu bir ra'yi lakana asfala al-khuffi awla bil mashi, walakin ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamsahu ala zahiri khuffaihi. Da addini da ra'ayi ake, da sai a ce kafan shi ya fi cancanta a shafa, sai dai na ga annabi yana shafan saman kuffinsa. Da hadisin Al-Mughira bin Shu'ba, fa ahawaitu li anzi'a khuffaihi fa qala da'ahuma fa inni adkhaltuhuma tahiratani fa masaha alaihima, kaga akai ne. To sannan ya ce wa in kuntum junuban, idan kuma kun kasance masu janaba sakamakon mafarki, a koko masu janaba sakamakon kuma tarawa da iyali, fatahharu, sai ku tsarkaka, tsarki wanda yake babba daga tsarki wanda yake babba. Akwai taharatul hadathi al-akbar, akwai taharatul hadath al-asghar. Wannan taharatul hadath al-akbar ne. Duk tsarkin da zai wajabta maka wanka to tsarkin kari babba ne. Tsarkin kuma da zai wajabta ma kama ruwa kawai kaman bawali da gayaɗi ko mazai, to kaga duka wannan taharatul hadath al-asghar ne, al-asghar. Amma kamar nan fatahharu, kaga taharatul hadath tahara ce ta hadasi wanda yake akbaru. Wa in kuntum marada, idan kun kasance marasa lafiya, marada jam'u marid, aw ala safarin, ko kuna kan tafiya, aw jaa ahadun minkum min al-gha'it, ko kuma ɗaya daga cikin ku ya dawo daga bayan gari, aw lamastumun nisaa, ko kuma ay lamastumu, Ibn Abbas ya fassara ta jama'atumu, lamastum ay jama'atumun nisa, ko kun yi jima'i da mata, mataikunku kun yi jima'i, to kuma falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba. Ga mutum ya dawo gashi yana rashin lafiya, ba zai iya taɓa ruwa ba, ko yana kan halin tafiya shi ma bai samu ruwa ba, ko ga ruwan amma ba zai iya taɓawa ba. Idan akwai ruwan, idan babu ruwan ne gaba ɗaya sai ce adamul ma'i a hakikatan. Idan ku akwai ruwan, wani abu ne zai hana ka taɓawa, kamar a ce akwai ruwan amma akwai namun daji, in ka je za ka yi amfani da ruwa za su cinye ka, ko akwai lusus, yan fashi, an za ka yi amfani da ruwa za su taɓa dukiyarka ko mutuncinka ko ranka ma gaba ɗaya. To kaga wannan sai mu ce shi ma faqadul ma'i ne, amma hukuman, a hukunce, ba a hakika ba, tunda dai akwai ruwan amma wani amani'i ne ya hana ka zuwa saduwa da ruwan ka yi amfani da shi gurin tsarki na ibada, sai mu ce shi ma an rasa ruwa amma a hukunce ba a hakika ba. To falam tajidu ma'an fatayammam, sai ku yi taimama, ku nufi sa'idan, wani bigire na doron ƙasa, tayyiba, mai tsarki. Duk ƙasa gaba ɗaya annabi ya ce wa ju'ilat liyal ardu masjidan tahuran masjidan wa tuhura, an sa min ƙasa ta zama duk inda ka samu kanka, fa ayyuma rajulun adrakathu as-salah falyusalli, duk inda ka samu kanka kayi sallah, idan babu ruwa kuma ka bugi ƙasa kai taimama. To taimaman Allah ta'ala sai ya ce famsahu bi wujuhikum, ku shafi fuskokinku, wa aydiyakum wa aydikum, da hannayenku, min daga wannan bugu ɗaya ɗin, bugu ɗaya da kuka yi na taimama. Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin, Allah ba yana nufin ya sanya wani kunci a tare da ku ba, ba kunci haraj, ba kunci da takura da matsatsi Allah yake so ya sanya a kanku ba, a'a, walakin da kuka ji ya faɗi wannan, a yi alwala, a yi wanka na taimama, a yi wanka na janaba, a yi taimama in ba a samu ruwa ba. Kaga duk sarki ta tattaro, ta tattaro alwala, ta tattaro wanka, ta tattaro taimama. To Allah ba wai yana so ya sa ku a kunci ko a tsanani ko a takura ba, walakin sai dai abin da Allah yake nufi, lakin lil istidraki, sai dai yuridu li yutahhirakum, Allah yana nufin ya tsarkake ku ne, tsarki na zahiri da na batini. Kaga idan ka sa ruwa ka wanke jikinka gun alwala, ka kama ruwa saboda bawali ko gayaɗi, ko kai taimama, ko aka yi babban kari ma aka yi wanka, kaga wannan duka ka tsarkake jikinka daga hadafi. To wannan tsarkin na zahiri kenan, hissan hissi. Akwai kuma tsarki na ma'ana. Allah yana so ya tsarkake zuciyarku ne ta hanyar aikata Alkur'ani. In ka aikata ayar sanda kake yin alwala ko wanka ko taimama, to kana aiki ne da aya ta Alkur'ani. Hakan kuma yana ƙara ma hasken imani, yana ƙara maka zakin imani, hakan yana ƙara kusanta ka zuwa ga Allah. Kaga wannan ma shi ma tsarki ne. Shine yuridu li yutahhirakum, yana so ya tsarkake ku a jikinku da zukatanku. Wal yutimma ni'matahu alaikum, kuma Allah yana so ya cika ni'imarsa ne akan ku, ba takura muku yake so ya ba. La'allakum tashkuruna, ko ku kwa samu damar godiyar Allah ta'ala.
Sakamakon ni'ima da yi muku. To wannan aya ce mai girma a cikin Alkur'ani, kuma a cikin Suratul Ma'ida. Dama kuma Suratul Ma'ida tana cikin as-sab'at tiwal, wanda Annabi ya ce man akhadha as-sab'at tiwal fa huwa habr, wanda duk ya riki as-sab'at tiwal, Suratul Baqara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida. To a gun Ma'ida, dama daga Ma'ida kuma sai An'am, to aka hada da An'am sai a Araf da Araf. To daga Araf idan za ka zo Anfal da Tauba, wasu sai suka cire a sai suka haɗe da Anfal da Tauba suka ce su ne na bakwai. Wasu suka ce ba su bane ba ma, ka cire Anfal ka cire Tauba ka ɗau Suratu Yunus, ita ce ta bakwai. To wannan su ne as-saba tiwal. Ko ka haɗe Anfal da Tauba ɗaya, ko ka cire Anfal da Tauba ka sa Yunus. To wanda duk ya karanta wannan ya haddace su ya fahimci ma'anonin cikinsu, Annabi ya ce malami ne. Ba wani bane ya ce kai malami ne, Annabi ne ya faɗa. Man akhadha as-sab'a tiwal fa huwa habrun, wannan malami ne in ji Annabi. Saboda kaga malantarka Annabi ne ya faɗe ta. Yawa ba zance ne kawai na fito Facebook ba, kawai kaga mutum an masa dan TikTok kawai ya dan faɗi dan wani abu, yanzu yayo nazari, yanzu yanzu yayo nazari ya faɗa a TikTok sai a ce shi malami ne. Duk ba wannan kanukancin ba, wannan duka mutane ne yan nanaye waɗansu da yawa daga ciki, wasu da yawa daga cikinsu. Kawai mutum ne zai zo a haska shi ya ɗan buɗe wani ɗan littafi, a jero wasu 'yan littattafa a bayansa haka, ya ce ya ce ya ce ya ce. To wataƙila daga nan gun ba shi da wani usul, ba shi da wani usul asali. Man hurimal usul kuma hurimal usul, wanda duk aka haramta masa usul an haramta masa saduwa da ilimi. Daga wannan abin da ya yi magana wataƙila da za a shiga wani batun kuma makaho ne. To kaga kenan ba irin wannan ake magana ba, ana maganan a san Bakara, a san Ali Imran, a san Nisa'i, a san Ma'ida, a san An'am, a san Anfal da Tauba, ko a san Yunus, a haɗe su an haddace su, an san ma'anarsu, asbabun nuzul, hukunce hukuncen cikin su duka an sani. Wanda ya san wannan malami. Anas bin Malik kuma yace wanda ya san Bakara da Ali Imran a cikin mu azuma fi a ayyunana, kallon babba muke masa, in ji Anas bin Malik. Wanda ya san Suratul Baqara da hukuncin duk da ta tattaro ɗin nan, da Ali Imran da hukuncin duk da ta tattaro, ai malami ne. Shi yasa Anas bin Malik sai zama babba a idan. Akwai zanda zaka ga wani lokaci ni na sha gani ma Facebook din wani yana ja aya tana jansa, yana ja aya tana jansa, kuma yana ta daga wannan hammata, yana daga hannu, yana abin nan, ko ya ja ayar ma harshensa bai motsa akan Alkur'ani ba, jan bakin. Wani ma kuma da bakin kuma yana ja, shi ma tana ja. Kaga duk irin wannan ba abu bane wanda yake na neman suna ko shuhura ko a ce lalle sai ka ce, ba haka bane. To wannan aya ce mai girma, qad ishtamalat ala ahkamin kathira. Malam yace ta tattaro hukunce hukunce da yawa. An ji al-Allama as-Sa'di yace na dhukuru minha ma yassarahu Allah wa sahhalahu. Ga abin da malam zai ambata. Na farko yace wayannan abubuwan da aka ambata a ciki, aikata su yana daga abin da yake nuna mai aikata su yana da imani. Tunda ai Allah cewa ya me ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu me imani, idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Kaga har izuwa ƙarshe da suwa ake magana? Alladina amanu. Kaga kenan mai aikata wannan ya amsa wancan sunan. To shine mala yace masu aikata wannan ayar suna daga, wato aikata ta yana hukunta mutum imani, alladhi la yatimmu illa bihi, wanda kuma wato imani baya cika sai da aikata wannan abin da yake ciki. Saboda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu har zuwa ƙarshen ta, ay ya ayyuhal ladina amanu i'malu, ku yi aiki bi muqtaba imanikum, da abin da imaninku yake hukunta muku, bima shara'anahu lakum, da abin da muka shara'anta muku. Abu na farko kenan, masu imani ne suke aikata wannan. To shine hadisi ya zo na Annabi sallallahu alaihi wasallam, la yuhafizu ala alwudu'i illa mu'minun, ba wanda yake kiyaye alwala sai mu'min. An kaga mutum yana kiyaye alwala, alama ce ta cewa shi menene? Mumini ne. Ibnu Taymiyya da akwai dan dabi tsakaninsa da Shehu Subuki, sai ya ce daga yanzu ya daina dabi da shi.
Saboda ya ga yana kiyaye alwala. Annabi kuma ya ce la yuhafizu ala alwudu illa mu'minun, ba mai kiyaye alwala sai mumini. Ga kuma wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila sala, sai kaga mutum yana aiki da abin da Allah ya ce wa muminai su yi a cikin wannan ayar, kaga imaninsa ya hukunta bar. Abu na biyu, al'amru bil qiyami bis sala, umarni da Allah yayi da a tsaya a yi sallah. Yace idza qumtum ila salati, an kun tashi yin sallah, kaga nan an umarce ka da ka dinga tsayawa zuwa sallah. Abu na uku, al'amru bin niyya lis sala, umarni da aka yi maka ka kudurta niyya ta yin sallah. Tunda Allah ce idza qumtum ila sala, ai bi qasdiha wa niyyatiha, wanda ya yunkura a zuciyarsa bari yayi sallar azhar ai yayi niyya, ya yunkura bari yayi sallar la'asar yayi niyya, ya yunkura bari yayi sallar magariba yayi niyya. Duk ba wanda ya neme ka nawaitu ada'a salatul asri farallan yawmul juma'a, wasu ma hadda limama suke faɗa koyi da iktida'an bil, ba wanda ya saka wannan. Anniya muhalluha alqalb, mahalluha alqalb, kawai mahallinta zuciya ne. Ba wanda ya ce ko wani ya dinga sai da littafi wai na niyoyin sallah a speaker ba, wai yana sai da littafin niyoyin sallah, tahiya, sunayen mene mene, wa idza mata abdu, ma'anar la ina ma'anar la la khaliqa wala razika wala makar, har yanzu an rasa gane waye littafin ma. To kaga irin wannan in dai ka miƙe kayi niyya in kai kasari. Abu na huɗu, ishtiraqut tahara li sihhati sala, an sharaɗanta tsarki domin ingancin sallah, li anna Allah ta'ala amara biha inda al-qiyam ilaiha, saboda Allah ya umarni da tsarkin yayin da aka tsaya zuwa sallah. Wal asalu fil amri al wujub, asali idan kaga an baka umarni abin da yake fa'idantarwa wajibci. Al asalu fil amri al wujub haka yake, al asalu al amru yufidu al wujuba. Kaga kenan tunda idan ka tashi za ka yi sallah sai ka yi tsarki, alwala ko taimama, kuma sai ka yi wanka idan akwai janaba a tare da mutum ko haila ko nifasi a tare da ita. To kaga wannan yana nufi Allah ta'ala ya wajabta tsarki. To sannan bayan wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na Abu Huraira, la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahadatha hatta yatawadda, Allah baya karɓar sallar ɗayan ku in yayi kari har sai yayi alwala. Da ɗaya hadisin, miftahu sala at-tahara wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Kaga wannan shi ma duk suna hukunta, suna marawa wannan baya. To sannan sai abu na biyar, anna taharata la tajibu bi dukhulil waqti. Yawa ba daga shigar lokaci tsarkakar alwalar ta wajaba ba, wa inna ma tajibu inda iradatus sala, sanda aka yi nufin yin sallah. Amma yanzu da lokaci ya shigo baka yi sallah, baka yi alwala ba, ka yi laifi. Amma idan kai nufin yin sallar dole sai ka yi me? Alwala. Ashe kenan alwalar tana wajabta ne sanda aka yi nufin yin sallar, ba sanda lokacin sallar ya ba ya shigo. Abu na shida, anna kullama yutlaqu alaihi ismu sala, duk wani abu da ake sakan masa sunan sallah, min al-faradi wan nafal, na daga sallah ta farilla ce ta nafila, wa fardul kifaya, da sallah wacce take in wani yayi ya ɗauke wani. Ai akwai sallah ta fardul kifaya ko? Kamar yanzu misali sallar janaza ai fardul kifaya ne. Al istisqa, sha da fari in an rasa ruwan sama, salatul kusufi, salat, duk irin wannan. Ai akwai wasu salloli wanda in wasu sun yi sakata anil baqin, ta fada akan sauran mutane. Wa salatul janaza, duka wannan tushtaraqu lahu ta'aratu, ana sharaɗanta musu yin alwala. Hatta sujuda almujarrad inda kathirin min ulama, kai har sajada ma ita kadai kawai a gun da yawan malamai, amma ba gaba ɗaya ba. Amma wancan gaba ɗaya ne. Amma wannan sajada yanzu sujudu shukur sharaɗi ne in za ka yi sai kana da alwala? A'a, ai ba lalle sanda abin shukur ɗin ya same ka kuma anta alal wudu, ba lalle ne kana kan alwala ɗin ba. Ka sujudu tilawa wa shukur a gun kathirun min ulama, da yawan malamai ma sun ce sujudu shukur da ta tilawa ma sai kana da alwala. In kana karanta Qur'ani ka zo gun sajada, kaman a cikin ya ayyuha wannan ga inna zalzala sa'ati shay'un azim, akwai ko irin suratul sajada, akwai irin sajadodi haka, ko suratul naml akwai sajadodi a irin wannan. To kaga irin wannan idan tilawa kake ba a cikin sallah, kaga a sallah kake dama kana da me? Alwalakka, shi yasa kake yin sallah ba. Kaga wannan. To amma idan tilawa kake kawai, tilawa sharadi ne sai da alwala za ka yi tilawa ta alqur'ani? Wa ana atlu alqur'an, utlu ma uhiya ilayka min rabbik, ai kaga ba sharadi sai kana da alwala ba. To in sujudu tilawa ta zo, Tsayi da tilawar za ka yi, ka je ka yi wa alwala, kai sajadar ka ɗaura? A'a, kaga wannan shi yasa ce inda kathirin min ulama, da yawa daga ciki, ba dukansu ba. To sannan na bakwai, al'amru bi ghuslil wajhi, wato umarni da a wanke fuska. Lallai fuska umarni ne wanke ta ake, ba shafar ta ba. Ko shafar fuska ake a alwala, gasalu ne. To shi kuma gasalu baya cika sai da abu uku: tanawulul ma, ɗauko ruwan, sabbuhu alal udwi, ka zuba shi akan gaba, sannan kuma imrarul yad, kai komo. Shine da wannan gasalu yake tabbata. Ka ɗauko ruwa ka zuba, in ka zuba kuma ka yi haka, kaga tanawulul ma, sabbul ma, imrarul yad, shine kayi gasalu. Amma yanzu da idan ka zo fuska kawai ka ɗaga butar kai ta kwarara shi haka, ka yi sabbu, ka yi sabbu. In ka zo hannu ma, ko ka sa fuskar ka a famfo, ba ka sa haka ba, kawai ka sa ta kai ta haka duk ya tattaba shi ma buta ka zuba a fuska da hannu yayi bai ba. Allah ta faghsilu, sharadi ne, umarni ne, wanke ta ake. To sannan wannan wankewar, wa huwa ma ta'sulu bihi mawajaha min manabiti sha'rir ra'si, tun daga farkon abin da yake manabiti sha'rir ra'si, inda kai ya gashi ya fara fitowa, manabit matsara mabubbuga ta gashin ka nan, kaga tsawonta kenan ko? Almu'tad, gashi wanda na al'ada, ba sanko ba. Ai kaga sanko ba shine na al'ada ba, mai sanko ba shine gashi na al'ada ba. Sanko kaman wani odd ne, wani abu ne wanda yake dan bako bako a cikin mutane. Idan mutum mai sanko ne ya shiga lungu, ba daga can kan lungun sankon zai fara ba, sai ya fara gun da gashi ya fara fitowa. Shi nasa ba na al'ada ba ne, sanko ne, zai zama asula, yana da sanko ne haka. To daga nan shine al-mu'tad, na al'ada wanda aka san shi traditionally ta nan gashi yake fitowa. Amma kaga idan ta can ne kuma, to wani abu ne kuma wanda yake bako kuma strange. Man hadara, to sannan kuma a ila man hadara, har izuwa abin da ya gangaro minal lihiyai, na daga nan haɓa, waddaƙan tulan, a tsawo kenan, wa min al'udhni ila al'udhni arada, a faɗi kuma daga nan, daga kayakaye zuwa kayakaye. Ga kayakaye nan, nan kasan kunne ko wani ɗan kashi nan wanda aka ce Fulani suna buga mutum sanda makasaci, ba ca ne a yi duka ba, wai ma haka ne ma na ji ana faɗa. Yauwa, nan akwai wani kashi a nan ɗin nan, gashi nan, ga ɗayan nan, shine kayakaye ko? To ɗulan daga kayakaye zuwa kayakaye, aradan, aradan a faɗin fuska, ɗulan kuma daga nan. Wannan kuma a sunna malam ya gani. Mun gani hadisin Humran Maula Uthman, mun gani hadisin Abdullahi, wannan Zaid, Abdullahi bin Zaid Almazini, duk mun ga wannan a sufar alwala ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sannan a cikin fuska dai, ba ce fa gasilu wujuhakum ba a Alqur'ani? Kaga zancen kuskuren baki da shaka ruwa, to baki ma fuska ce, ka zuba ruwa, ka zubar, ka zuba. Sannan hanci ma fuska ce. Wal madmada wal istinshaq bis sunna, shi kuma ya tabbata ne da sunna. Annabi ya ce idza tawadda'ata famadmid, an kai alwala ka me kai kurkurar baki. Yace kuma wanda ya alwala falyaj'al fi anfihi ma'an summa liyastanthirahu, ya shaka ya fatar. Kaga wannan ba Alqur'ani ba, a sunnar Manzon Allah. Shi kuma Qur'ani an saukar wa manzon Allah ne li yubayyana lin-nas, dan ya bayyana wa mutane abin da aka saukan musu. To kaga shi ya mana bayani, ashe hanci da baki su ma menene? Fuska ne. To gun kuskura da shaka a lura sosai. Ba da mai Iziya ya ce kullun ala hidatihi thalasin, ba haka ne sunna ba. Allah ya masa rahama, Allah ya sa masa ƙoƙarinsa da yayi na ƙoƙari, amma ba haka ba ne. Abin da yake an ka ɗibi ruwan a haka, ka zuba rabi a bakinka haka, ka zubar rabin hannun, ka shaƙa ka faci, ɗaya kenan. Ka ƙara zubawa, ka zuki rabi, rabin na hannun ka fata. Da kuskura da baki da shaƙa tafiya suke tare. Ka ƙara ɗebo na uku, kai haka. Ba wai ka kuskura baki sau uku ka danko shi ma na shaƙa ka yi sau nawa, babu a sunna. Hadisin da ya ce ra'aitun nabi sallallahu alaihi wasallam yafsilu bainal madmadat wal istinshaq, ba yana gun Ibn Hajar al Asqalani ba. To da ya ce na ga annabi yafsilu, yana rabawa tsakanin madmada da istinshaq, a take ma ya ce wa huwa da'if wa fihi da'f. Shi kansa hadisin akwai rauni a cikin sa. To kuma ingantattun hadisai duka suka nuna yana kurkura yana shaka, yana kurkura yana shaka. Sai ka ajje sahihi ka ɗauki mai rauni gun ibadarka. To kaga wannan. To sannan sai Ibnu Daqiq Id ya ce mana ga hikima, philosophy, wisdom behind wanke hannu sau uku, kuskura da shaka sau nawa?
Sau uku kafin ka shiga wanke mai fuska. To a cikin Ihkamul Ahkam sai ce idan ka zuba a hannu ɗaya, ka ƙara zubawa biyu, ka ƙara zubawa uku, sanda kake zubawa in dai ruwan ya zama launinsa ya canza, sanda ka zuba a hannu za ka gani ko ba ka gani ba? Za ka gani. Ka gani har sau uku kana zubawa. Sanda ka yi shaƙa, idan ruwan warinsa da turare ko da ɗoyi ko da ƙarni ko da wani abu da yake jirkita smell ɗin ruwan, in ka shaƙa za ka ji ko ba ka ji ba? Idan taste ka zuba a baki za ka ji ko ba ka ji ba? To sannan sai ka shiga fuska. Sai ce kaga hikima ta ka wanke hannu sau uku don ka ga kalar ruwan ka tabbatar da ita. Kurkura ka ji taste ɗin, tunda ruwa dole ya zama tasteless, ya zama colorless, ya zama odorless. Wannan shine alma'ul mutlaq. Ba shi da taste, tasteless ne, ba shi da wari, odorless ne, ba shi kuma da kala, colorless ne. To wannan shine. To wannan ukun, wanke hannu sau uku don ka tabbatar da ba kala, shaƙa sau uku ka tabbatar da ba kurkura, sau uku ka tabbatar da ba mai taste. To sai ka shiga faghsilu wujuhakum. Kaga bi sunna ka tabbatar da wannan. Wannan Ibnu Daqiq shi ya faɗi wannan Ihkamul Ahkam. To sannan sai ya ce a shi kuma zai shigar da ruwan a cikin wato bakinsa, sai dai ruwan na bakwai ya ce asabi al'amru wa huwa shine abin da yake wannan wa yadkhulu fihi al-madwal wal istinshaq bis sunna wa yadkhulu fihi ash-shu'ur allati fihi, lakin idza kanat khafifatan, idan ya kasance khafifa gemanyarsa, yawa idan zai wanke fuska ba har gemanyarsa, lakin idza kanat khafifa fala budda min isalil ma ila al-bashara. In gemun khafifa ya sassauka ce ba ta yi kaffin lihiya ta cika ba, to ba makawa sai ruwan ya taɓa fatar jikin haɓarsa, fatar, tunda kafifa ce gemun, ba galiwa ba ce, ba mai kauri ba ce, ruwan ya taɓa fata. To amma wa in kanat kafifa, idan kakkauran gemu ne, iktafa bi zahiriha, kawai in ya shafe samanta ya isa. To wannan yana gwada Annabi sallallahu alaihi wasallam kaffan lihiya, yana da kaurin gemanya. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam dabi'ar sahabbai gaba ɗaya gemu. Aisha tana cewa na rantse da Allah alladhi zayyana rijala bil lihi, wanda yayi wa maza kwalliya da gemu. Saboda haka gemu kwalliyan maza ce, aske shi tab semi daudanci ne, ba daudanci fiyo ba, semi daudanci, temporarily daudanci ne, temporarily kama da mata ne. Shi yasa wani hadisi na Ibnu Jarir, hasanin hadisi, sai wasu guda biyu suka zo cikin Madina gun Annabi, wa hududahuma mahaluka, duk sun aske nan gaba ɗaya hudud, wa shawaribuhuma maftula, wannan gashin sun gashin baki ɗin nan irin na philosophers ɗin nan, irin wanda zaka ga an haɗa shi an abin nan ana muzurai, to sun irin tara shi sun murɗe shi ɗin nan, nan kuma duk an tattale shi sai gashin bakin nan. Annabi yana ganin su, fa ashaha bi wajhihi, ya ɓata rai, wa arada anhu mushma'izzan, ya ɓata rai, ya ce wai hakuma, tur da ku, mun amara kuma bi hada, wa ya sa ku naɗa nan ku aske nan? Suka ce amarana rabbuna, ya'ani yani Kisra, Kisra sarkin su Kisra, tunda kaga Kaisar na Rum ne, Kisra kuma na Iran ne, irin masu bautar wutan nan ne. Suka ce wai sarkin su ne Kisra ya umarce su su riƙa sanya maftula, su riƙa sanya nan mahaluka. Annabi ya ce lakin amarani rabbi, ni kwannawa mahaliccin ya umarcan an afal lihiya, in cika gemu, ni nawa ka ya umarcan. Kaga kama da wancan majusawan ne, a dinga daɗa nan ana abin. To wani sai ya ga kamar an ce ga wani a wasu philosophers ɗin, zaka ga irin na wajejen Rasha, irin su Karl Marx da irin su Hegel da irin su irin dai na wajejen can, irin su Victor Shklovsky, irin su wannan Gayaris da irin su wannan ga zai ka gansu su suna barin gemu haka, irin kuma su Herbert Spencer da irin su Talcott Parsons ko irin su Jacques Derrida Irin wayancan zaka ga su kuma suna aske nan su murɗa nan. To wani sai kaga sun ɗaukan masa me abin koyi. Kai ajiye su, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ka zo gun manzon Allah ga kyakkyawan abin koyi. Amma da maliman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. In kana ƙaunar haɗuwa da Allah, kana son ranar lahira, kana tala Allah Allah da yawa, zo ga annabi abin koyi. Duk ajiye wayannan ƙarya ne, falsafa ce kawai irin dai tasu dai suka zo da ita suka wa. To wannan ya nuna in ka duba Ahalari za ka ga wa takhlilul lihiya a cikin Ahalari, ko a Iziya akwai zancen ya za a yi da gemu, a Risala akwai zancen ya za a yi da gemu, duk littattafan fiqh akwai zancen ya za a yi da gemu. Wannan abin da yake gwada maka masu kiyaye alwala da shari'a ma'abota mai gemu, shi yasa ake faɗa masa ya za su yi da shi. Takhlilul lihiya, takhlilul lihiya, a Risala, a Iziya, a dukka ba inda babu zancen ya za ka yi da gemu, saboda an san kana da shi. To wasu sashen malamai sun ce aske gemu yana cikin wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Shaydan ya ce zan dinga umartar su suna canja halittar Allah. To abin da Allah ya halitta biologically, namiji yana da beard biologically, mace kuma tana da nono. Biologically namiji bai da nono. Biologically kugun mace ne babba, ƙirjin mace kuma, ƙirjin namiji shi kuma babba, kugun namiji kuma tsukakki. Biologically namiji yana da gashin baki, mace kuma bayi. Ai kaga wannan biological features na mace. To kaga idan da ka riƙa canja naka yadda Allah ya zuba ka, sai malaman suka ce yana cikin wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Haka Allah ya zuba namiji biologically, aske shi kuma da barin irin wannan canja halittar Allah. Sun fassara shi da haka. To dai ƙwarai kuwa a Sahihu Muslim da Sahihu Bukhari, iful lihiya wa hafu shawari, iful lihai, iful lihai, iful lihai, ya nassosin sun zo da yawa. Umarni ne kuma, ko ba komai idan ya zama labudda to kada a yi tal ɗin nan, a dai ɗan yi dai, kada a yi tal, a bar dai wani abu. Idan kuma da yiwuwar a bashi, tun da dama ba a ga annabi ya ɗauke shi ba, sai a bashi. To sannan kuma idan da yiwuwar bassa duka, malamai da yawa wasu sun ce nan sunansa saka suka, iyaka nan saka suka, iya nan kawai haka. Amma ka bar shi hannan hannan shine lihiya, duka hannan kasa hannan duk shine lihiya. Amma in dai iyaka duk ka cire iya sai dan nan ɗin nan nan saka suka, to muna maganar lihiya haka. To amma wanda ya bar saka sukan ma bai ai yafi wanda shi kuma ya dan daudu daudin nan haka, kaga fuska din nama. Idan kuma Allah ya jarrabe shi da kurji ya ta karas karas karas, ka gan shi dai haka dai haka. Amma Aisha ta ce na rantse da Allah wanda ya ƙawata maza da gemu, ya ƙawata maza, kaga kwalliya ce Allah ya musu. Athamin, sai abu na takwas, al'amru ga ghasalil yadai, umarni wanke hannu. Kaga hannu shi ma me ake masa? Ilal mirfaqai. Wa anna haddahuma, iyakacin hannu ilal mirfaqai ne, nan ne nan. Sayyidina Abu Hurairah ne aka gan shi yana zuwa nan, an tambaye shi ya ce tablugul hilyatu min almu'min haythu yablughu alwudu. An tambaye shi ya ce annabi ya ce inna ummati yud'auna yawmal qiyamah gurran muhajjalin min athar alwudu, faman istata minkum an yutila gurratahu wa ta'jilahu falyaf'al. Sai Abu Hurairah ne ya faɗi wannan, faman istata'a minkum an yutila gurratahu wa ta'jilahu falyaf'al. Kaga wannan idrajin Abu Hurairah. Sabbai in sun gan shi ya kai nan ta suke ittaqillah ya Abu Hurairah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Allah a nan ya tsaye da mu Alqur'ani, annabi ma hadisin Humran a nan ya tsaya. Amma shi Abu Hurairah wai wayansa in ya ƙara hannan wai dan hasken sa ya zo hannan. To abin da yafi ka tsaya kawai inda annabi ya nuna da inda Allah ya nuna Alqur'ani, ka zo, amma gwiwar ta shiga ciki, gwiwar ba wai iya gwiwar ba, a'a ka shigo nan nan ila da ma'ana ma'a, thumma atimmu siyama ila layl, kaga ma'ana. To nan ka zo iyaka nan, amma batun ka shigo nan Abu Hurairah ne, shi ma sahabbai suna jan hankalinsa ya bari, shi kuma a ganinsa ya yi musu wayo ne, haskensa zai kawo hannun nasu ya tsaya nan. To kaga in kana iyaka nan ɗin hasken sai ya zo na alwala, nan kuma ba gurin me ba ne alwala ko, to kaga haske ba zai zo ba, tunda a ce tablugul hilyatu min almu'min haythu yablughu alwudu, shi sai kiga inda hakka ja alwala kare tsaya inda sunna ta tsaya da kai. To wannan hannu ma wanke shi ake bi ma'ana ma'a, ga malam ya kawo ila kama qala jamhurul mufassirin bi ma'ana ma'a, ay ma'al mirfaqai, gwiwar ta shiga, kar ka tsaya ka dan shigar da gwiwar cikin wankewar, kar ka tsaya ka ce tunda ilal a iya gwiwar da ka tsaya nan, kaga dan baya ka dan shigar da ita ma'al mirfaqai. To sannan ya ce a kamar faɗin Allah wala ta'kulu amwalakum Ila amwalikum wala ta'kulu amwalahum ila, ay wala ta'kulu amwalakum ma'ani, eh, wala ta'kulu amwalahum ila, ay ma'a amwalihim ne, tare ne. Kaga ila tana zuwa da ma'anar me? Ma'a. Wala annal wajib, saboda shi wajibi la yatimmu, baya cika, illa sai an sami bi a ghasli jami'il mirfaq, gaba ɗayan wannan. Attasi, abu na tara, al'amru bi masahin ra'asi. Shi kuma kai me ake masa? Shafa. To amma nan malam ya ce masahin ra'asi, masahin ra'asi jami'ur ra'asi ne, kamar yadda yake a Malikiya, a Izziya zaka ga masahu jami'ur ra'asi, ko dan kawai haka. A Shafi'iyya haka ma an ka shafa yayi, tunda ra'as aka ce kai ko Alqur'ani. To sai mu zo sunna ta koya mana, in ka shafa hakan yayi ko duka ne? Gaskiya duka shi Malikiya ta fi Shafi'iyya ƙarfin dalili a wurin, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam bada'a bi muqaddami ra'si hatta dhahaba bihi ma ila qafahu thumma raddahuma ila al-makan alladhi bada'a minhu. Ba haka ne shafar kai ba? To idan ya fara bi muqaddami ra'si, kaga hatta dhahaba bihi ila qafahu ya kai nan, thumma raddahu ila al-makan alladhi bada'a minhu, ya dawo nan. Jami'ur ra'si ne ko wani sashi? Jami'ur ra'si. To Malikiya da jinjina akan ta nan. Al'ashir, na 10, annahu yajibu, yana wajaba mashu jami. To shikenan shi ma. To malam shi ya ma wajabta. Kaga nan ai Hanabila, yan Saudiya ba Ahmad bin Hanbal suke ba. To kaga nan sai ya dawo Malikiya saboda tafin rajaha da sunna. Gashi nan annahu yajibu, yana wajaba mashu jami'ihi, shafar gaba ɗayan kan, li'anna ba wamsahu bi ru'usikum, bi ru'usikum, wannan ba littab'id bace ba, ba tabi'idiyya bace, laysat littab'id wa inna ma hiya lil mulasaqati. Bi ai ka dan fara hannunka akai, bi ta mulasaka, akwai kuma bi at-tabi'idiyya. To wannan ba din ba at-tabi'idiyya bace, lil mulasaqa, ka dan fara hannunka. Wa annahu ya ummul masha, ya game shafar bi jami'in ra'as duka. Alhadi ashara, abu na 11, annahu yaktafi mashu, yana isuwa shi shafar, kaifa ma kana, duk yadda ma ya kasance ya isu, biyadaihi, da hannayensa ne guda biyu, au ihdahuma, ko kwa da hannunsa guda ɗaya, ko da da hannu ɗaya ma in ya shafa haka, biyadaihi, idan ya ɗauko da ruwa da guda ɗaya, shine yaktafi, yana isan masa. Eh, shafar ba yana isan masa almasu kaifa ma kana, ta inda an shafi dukan, kaifa ma kana, kaifiyar how mana ta ya akai, biyadaihi ne yayi hannun biyu, au bi ihdahuma, au kai koma bi khirqatin, ko tsumma, wannan hankaci ya samu ya jika, ya ce ko da hankaci in ji mala, au khashba, kai ko da wani abu ne ma wanda yake khashba, dan ice ice wanda zai iya dan ya daddaba a kansa, musamman ka gashin Laraba ya zai fi ɗauka, ko au na hawihima, ko dai wani abu makamancin wannan wanda za a taɓo, tunda bi din mulasaka take ne, wamsahu bi ru'usikum, sunna ta gwada hannun. To da abin da ake nema shafar gaba ɗayan kan, a samu kuma mulasaka, a ɗan fara wani abu akai mai danshi a shafa, tunda ba gasalu ba ne. Li'anna Allah, saboda Allah ta'ala atlaqal masha, ya saki shafar, sunna ce ta ka'ide da. To da ya saki shafar, walam yuqayyidhu bi sifatin, bai kayyade da wata sifa ba, fadalla zalika ala itlaqi, hakan sai yayi nuni akan a sake shi, amma dai kai kaidin kanka da sunna shi yafi komai. Afani ashara, annal wajiba almasah, wajibin shine shafar. Falau ghasala ra'sahu, da a ce mutum zai wanke kai, ya ce kai shafa ma kai, ni wankewa ma nai karewa saboda imani na da takawa naka wasa ne. To da zai wannan, walam yamurra yadahu alai, kawai ya jika kan gaba ɗaya bai kai komo da hannunsa ba, lam yakfi, bai isan masa ba, saboda ya yi riga malam masallaci. Kuma a cikin shafakwai kai akwai tausayin Allah gama ka kaddara da sanyi a ce kai ma wanke shi ake da nan hararo lokacin mu kuma kun sanyin nan sanda jaura za ta wuce, kaga wanke fuska ma da kyar ko? To dalla da wanke fuska da wanke kai wanne zai fi ratsa mutum? To da a ce kai wanke shi aka yi da sanyi, da matsala, da a sha matsala, dan mutum ya dinga innato ta ya zai shiga abin, ta ya zai shiga, sai dai idan yana da hita sai ya yi hitin zai. To kaga wannan kuma idan aka jika kai akwai kofofi Na ruwa zai iya shiga, asma ta hau mutum. Sannan idan aka jika kai aka tafi sallan ma, kwararar da zai ba aka yi cikin daɗi ba. To Allah saboda luɗufinsa da ya ga kai yadda yake, sai aka ce a shafe shi. Kaga akwai rahama. Li'annahu lam ya'ti bima amara Allah bihi, idan ya wanke bai zo da abin da Allah ya umarni da shi ba. الثالث عشر الأمر بغسل الرجلين, kafafuwa wanke su ake suma, umarni, an yi umarni, ilal ka'abaini. Wa yuqalu, akan ce, fihi ma ma yuqalu fil yadaini, su ma akan hannu, akan kafa akan faɗa akan abin da yake hannu. Da zaka wanke kafarka da wani hankici, ko ina ruwa ya same ta ka cuɗa yayi. Da zaka wanke kafarka da hannu ɗaya yayi, da za ka sa hannu biyu yayi, da za ka kwarara ruwa, da za ka kara ta a jikin famfam yana kwarara kana cuccuɗa yayi. Kamar hannu ma haka ne. Arrabi'u ashara fiha arrad, a nan kuma akwai raddi ala rafida, akan yan shi'a, ala qira'atil jamhur, akan karatu na jamhur, bin nasbi, duk sun karanta da nasaba. Wa arjula, ba wa arjuli, wa arjula ladin mansub bil fatha a matsayin maf'ulin bihi li fi'li faghsilu, maf'ulin bihi li fi'li faghsilu wujuhakum. Annahu la yajuzu, bi halatta ba, mashu ma, shafassu, ma damata makshufataini, ma damata makshufataini, in dai ba kuffi aka sa ba ko safa, in dai makshuf, a buɗe kafafuwanka suke, baka sa kwaba na kuffi ko ba, lallai ga wanke su ake. Amma su shi'a ba a sa kuffi ba sai su ne sai su shafa. Arabiya ashara, alkhamis ashara fihi al-ishara, a cikin akwai ishara ila masahil kuffaini, gun shafa kuffi, ala qira'ati aljar, in aka karanta da jarra, wa arjuli, ba wa arjula, wa arjulikum, to wannan zance ne kuma na shafa ake ishara. Wata kunu, tana kasancewa kuma kullum min alqira'atai, dukkan kowace daga kira'o'in nan guda biyu, mahmulatun ala ma'ana, ana daura ta akan ma'ana. An ka karanta wa arjulatai, wa arjulakum, ma'anar gasalu ne, wa arjulikum ma'anar me? Masahu ne. Shi kuma kafar ba makshufatai ne ba ne, cikin kuffi. Fa ala qira'atin nasbi fiha, to idan ka karanta qira'a ta nasaba, fiha, a cikinta, ghasaluhuma, a wanke su, in kana ta makshufatai. Wa ala qira'atil jar, in ka karanta qira'a ta jarri, fiha, cikin wannan karatun, masuha, masuhuma, a shafe su, ay mashu huma idan kana ta, idan ya kasance masturataini bil khuffi, an sa khuffi. As-sadisa ashara al'amru bit tartibi fil wudu, an ba da umarni a jeranta a cikin alwala. لأن الله تعالى، الله تعالى ذكرها مرتبة، الله يا أنبتتا فغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم kaga a jere ko? To kai ma baka saka zo alwala kawai kada wanke fuska sai ka koma kafa, sai ka yo rubas ka dawo kuma kunne, sai ka yo sama kai sha, baka isa ba, ba wanda ya sa hale maka. Abinda aka sa hale maka ka jera. Sannan na 17, shi wannan tartib din maksusun bil a'dha'il arba, an keɓance shi ne da gaɓoɓi guda huɗu, almusammiyat fi hadha al-aya, wanda aka ambace su a wannan aya. Wa amma tartib, amma jeranta, bainal madmada wal istinshaq wal wajh, da wannan, aw baina al yumna wal yusra min al yadaini war rijlaini, fa inna dhalika ghayru wajib, bal yustahabbu, an dai so, taqdimul madmada, a fara gabatar da kurkura, wal istinshaq ala ghasal wajhi, wannan dama za ce mustahabi ne ko a halari ya zo. Wa taqdimul yumna ala al yusra, shi ma mustahabi ne, min al yadayn war rijlain. Wa taqdim mashi ra'si ala mashi al udhnayn, duk mustahabi ne. Na 18, al'amru bi tajdidul ma, a samu tajdidul wudu inda kulli sala. Eh, an yi Umar duk sanda za ka yi sallah ka sabunta sabuwar alwala. Yawwa, saboda me? Litujat suratul ma'mur bihi, dan a sami wato sura ta abin da aka yi umarni da shi, faghsilu wujuhakum, haka da. At-tasi'u ashara al'amru bil ghusl min al janaba, sai dai sunna waccan ta tabbatar Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, salloli ɗaya, biyu, uku da alwala nawa? Ɗaya. Al-Imam al-Bukhari ya tabbatar da wannan. In dai ba kari aka yi ba, za a iya yi sallah da alwala guda ɗaya, a yi azhar, a yi la'asar, a yi magarba, a yi sha, duka za a iya yi, in dai ba sallah ba wani abu aka yi wanda yake karya alwala ba. Sai na 20, na 19, umarni da wankan janaba.
A aya sai abu na 20, wajibi ne gama dukkan jiki da ruwa idan za a yi wankan janaba, saboda Allah ta'ala adafa at-tatahhur lil badan, ya ce haka da jiki ya nasabta shi, ba gaɓoɓin alwala ba. Walam yukhassisuhu bi shay'in duna shay, bai keɓance wani ɓangare na jiki koma bayan wani ɓangare ba. Na 21, umarni da a wanke wajen fata da cikinta cikin wankan janaba. Na 22, lallai annahu yandarijul hadathu al-asghar fil hadath al-akbar, dan ƙaramin kari yana shigewa cikin babban kari. Saboda haka idan aka zo wanka, idan kai wanka da alwalarka, zaka iya yin sallah da alwalarka ta wanka, saboda alwala ƙaramin kari ne. To da kai babban kari wanka, wannan ƙaramin kari ya shige cikin babban, kenan babban kari yana haɗiye ne ƙaramin kari, ƙaramin kari yana shigewa cikin babba, sai ya musu kuɗin goro. Saboda haka wanda ya yi wankan janaba sai ya sallah da alwalarsa ta wankan janaba. Sai na 23, hakika mai janaba tana tabbata ne a kansa idan ruwa ya fita daga jikinsa, ko a farke ko a cikin bacci, ko kwa idan ya yi jima'i, ko da kuma bai fitar da ruwa ba. Idza jalasa baina shu'abi al-arba thumma jahadaha faqad wajaba al-ghusl wa in lam yanzil, wa in lam yunzil, ko da wa in lam yunzil, ko da bi alma'u min alma da farko ne, alma'u min alma da farko ne, fitar ruwa yana wajabta maka wanka. Yanzu ko a'a, ko ba fitar ruwa. Sai na 24, wanda duk ya tuna ya yi mafarki amma kuma a jikinsa bai ji wani jikewa ba, amma kuma ya yi mafarki ya yi jima'i, to ba wanka a tare da shi. Shine wa man ra'a fi manamihi ka annahu yujami'u wa lam yakhruj minhu maniyun fala shay'a alayhi, yana nan cikin adari haka yake. Sai na 26, hakika yana daga wato sababan halaccin taimama ta halatta a samu rashin lafiya, wanda kuma idan ya yi amfani da ruwa, ruwan zai cutar da shi, to ya halatta ya taimama. Na 27, hakika yana daga wato tattaran abin da yake kawo halaccin yin taimama tafiya, yin tafiya da kuma zo wa fitsari ko bayan gari idan aka rasa ruwa. To saboda haka mara lafiya ya halatta ya taimama idan ko da an samu ruwan, in ba zai iya amfani da shi ba saboda zai ƙara masa rashin lafiya ko ya jinkirta masa waraka ko ya sabbaba masa wata rashin lafiya. To sauran kuma wayancan masu bayan gari ko bawali, rashin samun ruwa ne, ko da a cikin zaman gida ne ma, ko da a cikin zaman gida ne. Sannan sai na 28, hakika abin da yake fita daga gaba na daga alkharij min sabilai, gaba da dubur, abin da yake fita na dubura da abin da yake fita na gaba, ƙubul, na daga bayan gari, fitsari, mazi, wadi da sauransu, wayannan duka min baulin wa gaidin yanqudul wudu'a, yana warware ne, yana yunqidul wudu'a ko kuma yanqudu minhu alwudu'u, alwala tana warwarewa. Sannan 29, wanda suke kafa hujja da cewa alwala ba ta karyewa sai wayannan al'amuran ƙwaya biyu, to sai su ce wanda ya shafi iyaka mace wacce ta shafi iyaka farjinta, gabanta kenan, ba wani guri ba, alwalar sai su ce ba ta karye ba. Amma idan namiji ne, saboda wancan hadisin na Busra da hadisin Talq ibn Ali ayi wanda yake ta innama huwa bad'atun minka, wanda ya ce fihi alwudu, wannan yana nuna in dai ba saman ha'il aka shafi tsiraici ba da gurin kuma da gashi baya fitowa da tafin hannu, alwala ta karye. Shafar gaba in an yi alwala da fatar hannu, ba da nan inda gashi yake fita ba, da nan in dai babu wani abu kaman wando ko riga ko zani ko shawal, alwala ta kare. Sannan a na 31, shafan mace don jin daɗi ko sha'awa yana warware alwala. Na 32, an sharaɗanta rashin samun ruwa sannan a yi taimama. Na 33, hakika samun ruwa ko da ana cikin sallan ne, da an yi taimama, ana cikin yin sallah sai kuma aka samu ruwa, to taimamar ta lalace, saboda Allah ta'ala ya halatta amfani da yin taimama ne idan an rasa ruwa. Na 34, idan lokaci ya shiga ba ruwa a tare da shi, to lalle wajibi ne ya nemi ruwa a lokacin da yake tafiya da kuma lokaci idan ya kusa, saboda ba a cewa mutum bai samu ba Ga abin da bai nema ba. In kada an ce baka samu ba, to abin da ka nema ne. Sai abin da ka nema ake cewa baka same shi ba, amma wanda baka nema ba ai ba za a ce baka same shi ba. Saboda haka nace falam tajidu ma'an, kenan kun nema ba ku samu ba, amma idan ba ku nema ba, ba za a ce ba ku samu ba. To kenan neman ruwan idan lokaci ya zo ko ya kusa wajibi. To sai na 35, wanda ya samu ruwa to ba zai isan masa yi taimama ba, abinda wajibi ya yi aiki da ruwa. Sai na 36, hakika ruwa wanda bai jirkita ba launinsa da ɗanɗanansa da ƙamshinsa, wannan yana tsarki, yana tsarkakewa. Sai na 37, ba makawa sai an yi niyya idan za a yi taimama, saboda Allah ya ce fata yammamu, ku yi niyyar sa'idan tayyiba. Sai na 38, taimama tana isuwa a yi ta da duk wani fuska ta ƙasa, tudun ƙasa, duk wata fuskar ƙasa na turɓaya, dutse, marmara, ƙasar kanwa, ƙasar in dai asalin ƙasar ne, saboda Allah ya ce famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu, daga wannan ai min babit tagali. Sai na 39, taimama ba ta inganta da turɓaya wacce take mai najasa, saboda ba ta kasance mai tsarki ba. Tunda Allah ta yi a fatayammamu sa'idan tayyiba, kaga mai najasa ba tayyiba ba ce. To sannan sai na 40, ana yin shafa ne kawai cikin taimama, inda ake shafa fuska da hannaye kawai, banda sauran gaɓoɓi. Wannan shine ya isar. Famsa wujuhu kuma aidikum, idan ka doko ƙasar, in kai bugu ƙwaya ɗaya, ka ɗago hannun kai ka karkaɗe, ka shafi fuskarka da wannan bugu ɗaya, ka shafi hannunka haka dama iya nan, ka shafi wannan nan, taimama ta yi. Idan aka kara daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan, sunna ne. Idan baka kara ba ma ta yi. A jaza aka bugu ɗaya fab haka, ka ɗago, shafe fuska, shafe haka haka, an gama taimama. Da mutum zai kara abdarba afaniya, ya shafi daga nan zuwa nan ya zago, ya shafi daga nan zuwa nan ya zago, sunna ne ko ba kai ba. Wannan shine abin da annabi ya ce Amar bin sai yakfika an taqula bi yadayka hakaza, iya nan kawai ya tsaya. To mun faɗi na 40 ko? To sannan a yi haƙuri nan mun ina, to sai mu tsaya ma ina sauran yake ne. Wannan malam ne duk ya jero wayannan fa'idodin, kuma dama malamin usulul fiqh ne, malamin fiqhun ne, haka yake malamin fiqh. Ina na 40 din yake ne yau? To sai na 41 da ya ce bi wujuhikum, to ya gama gaba ɗayan fuska, dole sai an game ta gaba ɗaya, ba inda aka yi afuwa. Yawwa, sai gaba ɗayan fuska za a shafa. Yawwa, to abin da yake illa annahu ma'fuun, an yi afuwa an idkhalit turabi fil fam, kada ka ji an ce alwala kana kurkura, a taimama ka fara sa kasa, wal an ka fara shaka kasa, a'a, wa fi mata tashur, da abin da yake kasan gashi, walau khafifa, ko da dan abin nan kaɗan ne. Malam fa tsinkewa yayi fa, Allah ya tsinke mu dan tsaya a nan, tunda kaga har 51 ya kai. Eh, mu dan tsaya ba matsala, tunda ba wani ci da zuci a aya guda ɗaya ne, kaga faqihi. To haka ma Imamu Shafi'i a cikin fa ya Aba Umair ma fa'alan nugair, Imamu Shafi'i matsala 40 ya fitar. Kaga ni ko biyar ba zan iya fitarwa ba. Ya Aba Umair ma fa'alan nugair, annabi ne ya je ya faɗa wani yaro haka, ya Aba Umair ma fa'alan nugair, da ya dinga ɗauko abin da za a cira na hukunci, sai da ya fitar da matsala guda 40. A ni yanzu da bulala bayan fitar da huɗu da kyar ba, kaga duk ɗaya a mazaunin 10 nasa yake. In ya kishin gide ya ɗaga kafa Imamu Shafi'i kan safe, sai fitar ma da matsala 1000 kullum da daddare. In ya kishin gide haka, matsala 1000 ke fitar maka. A ni da sai dai mun shari ni. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.